Duk abin da ka ji ake ta faɗa cikin karantaswa, da wadda ka ji a wayanka, da wadda ka ji a rediyo, da wadda ka ji a memory, duk abin da ka ji, in baka yi aiki da shi ba, akwai ran da Allah zai tambaye ka ce baka taɓa jin wannan abun ba ne? Kai da kanka zaka ce ka ji. Rantsuwa yayi, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ce sai na tambayi waɗanda na yi aike wajensu, sai kuma na tambayi waɗanda na aika, ba manzanni ba? Allah ce sai na tambaya. Ko a tambaye ku ma za ujibtum, su manzanni, ko kuma a tambaye ku ma za a jabtumul mursalin. Inda za a ajiye ka kai ɗayanka amma tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi a sauke, in ka je lahira Allah zai tambaye ka me kai aiki da shi, abin da ka yi aiki da shi. Domin shi ka'idar Allah ji ne da bi, in baka bi ba baka ji ba. Sami'ina wa ata'ana, ka ji ka bi. In ka ji baka bi ba, to agun Allah baka ji, baka ji. To duk za a tambaye mu abin da ka karanta, ka yi bayani, kai mai kai aiki da shi a ciki, kai abin da ka saurara a ciki mai kai aiki da shi. Kuma karka dinga ɗaukan abun kamar wani dogon labari ne, karka dinga ɗaukan abun kamar wani dogon labari ne. Wadda rayuwa ta mishi mummunan kamu a hagunce, wallahi shine wadda yake ɗauka yake jima kansa wai zai kai gobe a jibi da sauransu. Duk wannan lissafin dokin rana ne. Haka ne. Yanzu wani Allah a daren nan zai mutu, amma yanzu bai mutu ba tukunna, kuma wallahi a daren nan zai mutu. Ta'aziyya muka tafi yau kwana 3 na wata 'yar uwarmu da ta rasu. Ƙanwarta da take binta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce ta je ta zauna a ɗakinta. Mun dawo da daddare sai aka mun message ita ma ta rasu. Jiya muka tafi muka je muka dawo. Kabarinsu da muka je ni na mata sallah, kabarinta da muka sa da ita da yar ba gab, wallahi kafin mu tafi mun kai kusan minti 10 muna hira da ita. Haka abun yake. So da karka taba tsammani wai akwai wani flashing da za a ma ko wani abu. A'a, haka ne kawai abun zai zo ne. So da ka shirya ma abun, ka shirya ma abun kawai. Karka yadda mutuwa ta ma ta ɗauke ka a rabka ne. Shine ba baka kawo ta ba, baka kuma kawo ta. Shi yasa Annabi ya ce wanda yafi kowa dabara a duniya wanda yafi yawan tuna mutuwa. Akwai wadda zai saci waya, ya saci waya ko ya saci mota ko ya saci mashin, wallahi bai sayar ba zai mutu. Wayar tana gida tana aje zai bar duniya. Haka ne. Saboda haka ka zam a ankare, kuma kullum abin da shi Ubangiji ke ankarar da mu shine ka zam a ankare. Ba ta da lokaci, ba ta da shekaru, ba ta da rana, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Allah ya samu dace. Au taqulu, Allah ce ko kuma ku ce, law anna unzila alaina alkitabu, inda a ce an saukar mana da littafi, lakunna ahada minhum, ai da mun fi su zama shiryayyu. Allah ce to don kar ku faɗi haka. Ba sun ce inda an ba su da sun fi sauran al'ummomi shirya ba? Allah ce to gashi mun baku, mun baku ne saboda mu kafa muku hujja, kar ku zo kuna wannan faɗe-faɗen a ranar alkiyama. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangijinku, wa hudan da shiriya, wa rahmatun jin kai. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayatillah, Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wanda zai ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anha, ya bauɗe yayi watsi da su, ya ƙi sauraron su. Allah ya ce sanajizil ladhina yasdifuna an ayatina su al'azab, da sannu za mu yi sakayya ma waɗanda suke juya baya ma ayoyinmu da mummunar azaba, bima kanu yasdifun, saboda juya baya da bauɗewa Da suke yi ma ayoyin Allah da hukunce-hukuncen Allah. Allah ce duk wanda ya juya baya, Allah ce zai gamu da mummunar uquba. Sai Allah ya ce:
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Allahu akbar.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Allah ya ce ba abin da suke jira kawai sai mala'ikun ɗaukan mutuwa su zo musu. Amma mutum wa'azi yaƙi, an ce yayi imani yaƙi, an ce ya gyara yaƙi. Allah ya ce abin da yake jira ya ji sallamar mala'ikun mutuwa. Allah ya ce yanzu abin da kuke jira kenan. Fa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. Allah ya ce yanzu ba abin da suke jira, ba abin da kuke jira. Allah ce sai mala'ikun ɗaukar rai su zo muku. Allah ce abin da kuke jira kenan. Da su zo ko ba za su zo ba? Za su zo. Da su zo. Allah ce to kar ka zama haka. A ce abin da kake jira ka ƙi ka gyara, kana jiran ɗaukar rai ne. Allah ya ce auya atiya rabbuka, ko kuma kana jiran zuwan Ubangijinka domin hisabi tsakanin bayi. Ba shi ba ne waje a rabbuka? Kana jira a zo a tsayi da kai a maka hisabi duk daren daɗewa. Za ka ganka an tsayi da kai a gaba ga Allah. Shi kenan kuma da a binciki ayyuka. Allah ce to ba abin da suke jira sai mala'ikun mutuwa su zo musu, ko suna jiran zuwan Ubangijinsu domin ya yi hukunci ya yi hisabi a tsakaninsu. Au ya atiya ba'adu ayatu rabbika. Allah ce ko kuma suna jiran zuwan sashin ayoyin Ubangijinka, shine alamomin tashin alkiyama. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Allah ce ba wata rai da imani zai amfane ta. La yanfa'u nafsan imanuha, imani ba zai amfani kowace rai ba, lam takun amanat min qablu, wadda bata kasance ta yi imani tuntuni ba, au kasabat fi imaniha khaira, ko kuma bata aikata alkhairi a cikin imaninta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na yadda rana za ta fito, domin na daga cikin alamomin tashin alkiyama manya bayyanar rana ta mafaɗarta. Yadda ka ga yara za su ga jirgi suna ce ma jirgi jirgi, haka wata ran za ka ji ana ta la ta yamma ta yamma. Annabi ya ce daga ran da rana ta fito ta yamma, to ko imani kai Allah ba zai karɓi imani, kuma ko kai mai imani ne ba za ka ce ga ƙur'anai a karanta ya amfani ka ba. Kawai in ma baka karasa iskancin ka baka karasa. Eh, babu canji.